Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Akwai tarin wa'azi masu yawa a mutuwar jaruma Saratu Gidado Daso, Allah ya mata rahama. Tabbas mutuwa wa'azi ce ga dukkan mai hankali, ba ma sai mai imani ba. Ko da kafiri ya yarda dole wata rana sai ya mutu, balle kuma musulmi da ya karanta kullu nafsin za'iqatul maut a cikin Alkur'ani mai girma. Sai dai da dama ba mu hankalta mu ɗau wa'azin da yake cikin mutuwar wannan mu kafin tamu ta riske mu. A ranar jajiberin sallah aka tashi da labarin mutuwar jarumar Kannywood da Saratu Gidado Daso, wadda rasuwar ta ta matuƙar girgiza al'umma, ba ma iya abokan sana'arta ba. Hatta mutanen gari sun jijjiga da jin labarin mutuwar jarumar mai farin jini da barkwanci, gami da faran-faran da zama da mutane lafiya. Babban darasin da za mu ɗauka game da rasuwar wannan baiwa Allah shine kowa fa ya shirya tafiya, domin mutuwar nan ita ko da yaushe a shirye take, umarni take jira kawai ta ɗauki duk wanda Allah ya bata iko, ko da da ciwo ko babu, ko da tsufa ko da ƙuruciya, ko mai tarin masoya da tarin dangi, ba abin da ke hana ta ɗauka in lokaci yayi. Abu na biyu kuma shine mu kasance cikin yawaita ayyukan alkhairi, domin ko me kake yi musamman a wannan zamani na social media sai an danganta ka da shi da zarar ka ƙaura. In alkhairi kake yi za a ɗauko a yaɗa, in ma sharri ne duk ba za a yi maka kara ba. In wani yayi, wani ko ba zai saurara dan ka mutu ba, sai ya yaɗa. Idan aka ce ta fara da Mama Daso, inda bayan rasuwarta aka ringa yaɗa yadda take fafutukar taimakawa bayan Allah almajirai, wanda tana kan aikin ma a cikin wata mai alfarma ta amsa kira, wanda kuma ta shafe sama da shekara 5 zuwa 6 tana wannan aiki na karɓar tallafi na rabawa mabukata, musamman ma dai almajirai da marayu. Dai fa duk da aka kasancewa akwai wasu 'yan kurakurai da ake ganin ta yi, hakan bai saka an daga mata kafa ba. Aka dinga zakulo bidiyoyinta na barkwanci ana yadawa, wanda hakan ya sa makusantanta suka rufe shafukanta na sada zumunta na TikTok da Instagram, game da roƙon duk wani wanda yake da wani bidiyo nata wanda bai dace ba da ya sauke daga shafinsa. Za mu ɗauka a nan shine kai ne da kanka zaka zaɓa wa kanka abin da za a wallafa bayan rasuwarka ta hanyar zaɓen abin da kake wallafawa a shafukanka na sada zumunta a sanda kana rayu. Domin a shekarun baya har faɗa an yi tsakanin masoyin marigayyar da wata 'yar TikTok mai suna Nafisat Ishaq a lokacin da ta ja hankalin Mama Dasan kan bidiyon barkwancin da take yi da girmanta. Aka rabu dutse a hannun riga tsakaninta da masoyan jarumar, har dai ta fito ta ba da haƙuri, kasancewa ita ma a jawabin da ta ɗan kausasa harshe ga babba. Wanda Nafisat ɗin ta guda shi ya faru sanda ba ta raye. Ana nema a kakkaɓe abin da da ta kakkaɓe sanda tana raye, da yanzu ba a fara fafutukar kakkaɓewa ba bayan ranta. Duk da ita ma Nafisan wasu abubuwan da take a shafukan sada zumuntan gara ma Mama Dason su 100 akan abin da take yi, ko da yake ko dan tana ganin ita tana da ƙuruciya, to da fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Abin lura ba wai muna faɗa aibin mamaci ba ne, sai dai dan jan hankali ga waɗanda suke abin da ya dame na Mama Dason ma ya shanye a media, kuma ba su san ranar mutuwarsa ba. Da fatan za su ɗauki darasi da abin da ya faru da marigayyar, su gyara tun a lokacin da gyaran zai yi amfani. Jarumar ta sami yabo matuƙa kan kyakkyawan mu'amala da zumunci, taimako da sauran halaye na gari, wanda kuma a karon farko da manya suka dinga ta'aziyya da rasuwar ɗan fim kenan, wanda ciki har da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi, Aisha Buhari, duk sun aiko da saƙon ta'aziyyarsu da wasu da dama, da fatan Allah ya mata rahama. Amin. A ɓangaren malaman addini ma sun yi ta tsokaci wanda duk akan abubuwan da suka shafi social media ɗin ne.
To ya kamata mutum ya tunani akan waɗannan abubuwa. Ba wani abu ba ne, shi mutum yana iya samun ibra a ko'ina. Ina jin jiya ne na ji ana sanarwa cewa wata mashhuriya wadda take jaruman 'yan wasan kwaikwayo, aka ce da ita har sai da aka nuno inda gaske ne abun, domin abubuwa irin waɗannan baka iya yadda da su kwata-kwata, baka iya cewa kuma ba haka ba ne. Amma na ga an sa ana nuno hotonta da wani abu, tana dubawa ita ma da shekaran jiya tana duba wata, tana cewa ba a gan shi ba, tana lafiyar talau, har ma tana duba wata ita ma ta gani an gan shi, aka nuno ta. In ba wasan kwaikwayo suka yi ba abun, saboda baka iya sanin menene gaske menene wasan kwaikwayo ga abun su. Amma dai na ga abun ana nuna ta tana sa wani abu a ido, ita ma tana duba ta gani ko za ta ga wata. Da ta kwanta bayan nan Allah bai sa ta tashi ba. Kaga wannan shi kan shi wa'azi ne kuma ga mutum mai tunani.
Yanzu da ta mutu, su masu wanda abin da take su sai suka ga mafi girmama abin nan ɗinta shine a ta nuno abubuwan da ta yi na wannan wasan kwaikwayon nata su riƙa nuna shine tuna da ita, wanda ba taimakonta ba ne wannan. Kamata ya mutum ya mutu kawai a rufe littafinsa, a rufe sirrinsa tsakanin shi da Allah. Fatar da muke yi, musulma ce, Allah ya gafarta mata. Amma magana ai ta tono wani abu har a riƙa gano wasu abubuwan ma kai da baka taba gani ba ka gani dan dalilin wannan, ba dole ne duk abin da za a nuno nan ba ya zama abu ne wanda zai faranta mata rai ita inda tana nan, ko yanzu da ta isa wurin ta gane cewa zai faranta mata rai. Saboda haka muna ba su shawara, sun yi abin su, sun yi ta yi abubuwan ta ba a sani ba, yanzu ta mutu, wanda ya mutu kawai a ɗauka kiyamar shi ta riga, sirrin sa a bar shi kawai wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya taimake shi ya sha, kuma musulmi ne mutum, duk abin da yana nan a musulmi, fatar da ake masa Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, kuma ƴan uwansa musulmi su yi masa addu'a Allah ya gafarta masa. Sauran sirri ne tsakanin su da Allah. Amma nono abun a ce shine tunawa, wannan shi zai ƙara nuna maka cewa man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi. Saboda idan aka zo su mutanen da suka yi rayuwar da kai, maimakon su kife wadda suka san ba ita bace, su ba sa ganin shi a matsayin wani abu, sai su ga kaman wannan ne zai sa a tuna da mutum ko ai mai addu'a ko kuma ai wani abu. To ai wani lokaci za a iya kawo wani abun, ba dole ne ya zama abun da zai zama abun nan ba. Amma wannan ba shi ba ne makasudi, tunda ba dole ba ne ma sai mun shiga cikin abun nan ɗinsu. Amma dai ni abun da nake so mu lura da shi, ku duba mutumin da aka yi har 29 da azumi da shi, ai kaga dai har yana duba wata akan anuno. Da wahalan gaske mutum ya kama kanshi mutuwa washe gari. Mutum zai iya ganin cewa kamar hidimar sallan nan gobe duk da shi za a yi. Haka ɗabi'a rai take, har ma ba wannan ɗin ba ma ta gaban ma. To amma kaga an riga an wuce an gama, shine azumin ƙarshe. Ba ita kaɗai bace abin wa'azi, muna da abubuwan wa'azi kewaye da mu da yawa. Saboda haka alkayyisu man i'tabara bi ghairihi, mai hankali shine wanda ya wa'azu da wani.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato jama'a, ni ban cika shiga irin magana idan na ga an yi rasuwa ana ta posting ɗin mutum in fito in yi magana ba, saboda mu kankanin magana muke kuma abin ya zo ya zafi. Saboda yadda ake ɗaukar maganganunmu, wani ya fassara da kyau, wani ba zai mana fassara mai kyau ba. Da farko wannan baiwa Allah dai, kamar yadda kowa ya santa, sunanta Saratu Gidado, kuma yar Kano ce wanda take masana'antar Kannywood, kuma Allah ya mata rasuwa. Muna kyautata ma wannan baiwa Allah zato in muka dubi la'akari da irin watan da ta rasu da azumi bakinta, kuma koda a cikin wannan masana'antar ma tana ɗaya daga cikin mutanen da ake kyautata musu zaton cewa mutanen kirki ne, ba za ka taɓa jin tana hayaniya da wani ba da dai sauransu. Duk da ɗan adam ajizi ne, in an same ka gutta nan ta nan za a iya samun ka da wani ɗan kuskure, wanda kuma dama nobody is above mistake, babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Allah muna roƙonka da kyawawan sunanka ɗari ba ɗaya, Allah kama wannan baiwar taka rahama, Allah karɓi baƙuncinta, Allah duk laifukan da ta yi Allah ka yafe mata, Allah ka yi dubi zuwa ga aikin alkhairinta, Allah a yafe mata kurakuranta. Mun roƙi Allah don wannan watan na Ramadana da muka fita, Allah mun yi tawassuli da kyawawan sunayenka, Allah ka ji kanta, Allah ka gafarta mata. Allah duk laifin da ta yi maka baiwarka ce, za ta iya daidai tana ba daidai ba. Allah muna roƙonka da kyawawan sunanka, Allah ka yi dubi a zuwa ayyukanta mai kyau, Allah ka yafe mata abubuwan da ta yi na kurakurai. Wannan shine abin da muke buƙatan duk wani bawa in ya rasu a dinga kyautata mai zato. Sai dai na ga akwai wani da ya fito yana magana, ɗan Ganta Lititi College, yana magana duk lokacin da mutanensu suka rasu a yadda ake yi kaza kaza suna jin daɗi. Wannan ba shi yake nuna cewa kuna kan turba mai kyau ba. Duk wanda ya san fim haramun ne, duk wanda ya san mecece waƙa haramun ce in dai kiɗa ya shiga. A addinin musulunci akwai waƙe wanda babu kiɗa, ko zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yi, amma irin waƙoƙinmu na yanzu da sharri ne da ƙarya da ƙazafi da ɓatanci ga wasu, mu wannan ba mu ɗauke su abubuwan da suka zama halak ba, a sanin mu su haramun ne. So ku daina la'akari da dan mutum ya mutu an fito ana posting da sauransu, shi yake nuna cewa ku mutanen kirki ne, abin da kuke mai kyau. Yan kudu, arnan kudu ko kuma na America, su ma sun mutu haka ake posting ɗinsu a inda suke, ba hakan yana nuna su mutanen kirki ba ne ko kuma wani abu. Yawa, duk wanda zai gyara ya gyara kafin lokaci ya ƙure. Daga lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarka, abubuwanka na alkhairi su za su taimake ka, duk wani abu da kai na sharri wannan tsakaninka da Ubangiji ne. Sannan ina kira ga 'yan Ganta Lititi College, mun ga bidiyoyi kuna ta fitowa kuna posting kuna kuka. Dama ku ba kwa iya wa mutanen ku rana sai sun mutu. Lokacin da suke da rai ko da wani abu suka yi ba za ku iya promoting ɗinsu don kar su ci gaba su fi ku ba. Ba ku da lokacin nuna musu soyayya sai sun mutu.
Duk wanda muka mutu ya ɗauki hoton mai postin, Allah ya saba mu yafe ba. In kuma taimakon mu kake so ka yi, to ka taimake mu tun yanzu muna raye. Lokacin da muka mutu baka da wani abu da zaka mana, iya addu'ar ka muke so, ba sai ka yi postin ba. Allah ka ji kanwa ka yafe mai. Abubuwan da muke kuma shi zai taimake mu. Shi yasa a kullum muke ƙoƙarin mu dinga kyautata, muna yin wasu abubuwan da ko mun mutu za mu ci darajar wannan abun a gaban Allah. Babu kuma darajar da zaka ci irin soyayya fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In tun da aka haife ka sallah kake, har ka mutu sallah kake, in ka je wa Allah babu son Annabi a ranka, wallahi sai ka shiga wutar jahannama. Wannan faɗin Allah ne. Kira da nake ga yan Gantali TT College masu nuna suna alhinin rasuwan wannan baiwar Allah mutu ne kirki, to kar wani ya je gidan gala ko kuma gidan rawa. Mun san an yi bukin ɗinku za ku tafi ɓata tarbiyyar yaran mutane. To in dai soyayyar da gaske kuke mata, ta ci wannan darajar kuma ta kara na cewa wata daga cikin ku ta rasu, maza da matanku kowa ya zauna a gida ya zauna ya mata addu'a, kar a tafi ɓata tarbiyyar mutane. Shine za mu gane cewa ku na gari ne. Duk uban da muka gan shi a gidan rawa yana ihu, mun san abin bai dame shi ba, sai mun kafa hoton shi mun faɗa mai gaskiya, ko zai ji ko ba zai ji ba. Allah muna roƙonka ba don halin mu ba, don soyayyar da muke wa annabinka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka raba mu da kunyar duniya ta lahira. Allah kar ka kunyata mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum.
Dr. Hussein nasa bayanin yayi munin da har wasu suke ganin ya tsananta ga mamaci, wanda wannan ba shine karo na farko ba. A rasuwar aure Osama yayi irin wannan jawabi, wanda wasu ke ganin kamar ya tsananta ga mamaci, a bashi ji da abin da zai tara a lahira, ba wai a nan a duniya a dinga bin sa da bita da gulle ba. Da fatan Allah ya mata rahama.
Tun na karama fa ake min kirari, billahi lazi mace mai kamar maza, abin ne babu kadai.
Me ranki ya daɗe?
Shi ma kansa in kana da kuɗin ka zaka je ƙasar Amurka a je a dasa maka shi tsaf, ka zo maka ci gaba da amfani da shi yadda kowa ke amfani da shi.
Wani abu ne ranki ya daɗe?
Zaka ji labarin daga baya.
Wato shi sa muke gaya muku saboda irin wannan ranar. Idan ba ku manta ba, a ranar 22 ga watan 6 2023 na taɓa yi wa Baba Daso nasiha. Allah kuma ya shaida saboda irin wannan ranar muke guje muku. Amma kash, idan mutum ya mutu wai sai mutane su ce wai ba sa so ana ɗauko abin da ya aikata ya zo ya posting a duniya. To inda kuna tuna irin wannan ranar da ba za ku taɓa yin iskanci ba. Za ku sa tsoron Allah na ɗan lokaci a yanda aka yi mutuwa, ba za ku yi kuka a gefe ba sai kun zo wai kun sa kyamara kuma da abin comedy. Wasa da mutuwa yayin da aka yi kwana 3 kun manta da wannan. Kowa ya ta posting, iya abin da za ku iya mutum kenan? Ba za ku yi masa nasiha lokacin yana raye ba ya daina iskanci. Sai ya mutu kuma ku ce wai ba kwa so a faɗi abin da ya zo ya yaɗa wa duniya. A wancan bidiyon mun mata nasiha cikin limana tun kafin ta rasu. To saboda mun san irin wannan rana za ta zo ga kaina wa kanka ga kan kowa. Allah ne alƙawari, kuma alƙawarin Allah baya saɓawa. Sai dai ɗabi'ar mu ta Hausawa da kuma jahilan mutane da muke rayuwa da su. Idan ana faɗan gyara ba wa mamacin ba yanzu ake ba, tashi ta ƙare. Ku da kuke raye, ku da kuke cewa mutuniyar kirki, ku da kuke cewa mutuniyar banza, mu gaba ɗayan mu ya kamata mu yi kanmu hankali. In mutuwa ba ta yi ma darasi ba, da ciwo ko ba ciwo, mu wannan ba baƙon abu ba ne a wajenmu. Babu wata mutuwa da ta taɓa tada min hankali ko na ji tsoro. Kawai normal ne nake gani. Mun san Ƙur'ani, mun san hadisi. Amma jahilai ku zo social media kuna ta kaza kaza kaza. Ya kamata ku tsoratar malamai. Gaɓa ce mai kyau, munasaba ce. Duk mai wasan kwaikwayo ko ƙirƙirar comedy ko waƙoƙi don ya ba mutane nishaɗi ko dariya, Annabi baya tare da shi a ranar alƙiyama. A ƙa'ida ta mafhumul mukhalafa shine wuta zai je. Sai dai ma'isha ta Allah in ya ga dama ya gafarta mishi. Amma irin wannan ababen da kuke ta zuzutawa, ai da so kaza, wani ma ya ce ai aljanna ce. Ni ko kai ba ni da iko in ba mutum wuta ko aljanna. Mu bar ma'ishan Allah, in ya ga dama ya wa mutum gafara, in ya ga dama ya azabtar. Abin da ya bayyana mun faɗi alkhairin ta a wancan bidiyon, taimakon marayu da sauransu. Amma irin wannan ranar muke muku gudu, ba sai ka tsufa ba, ba sai da ciwo ba. Hakan nan za ka kwanta, inna ajalallahi idza ja'a la yu'akhkhar. In dai lokacin ka ya zo ba za a ƙara ma ba.
Amma wannan 'yan koke-koke ne na banza kuke a social media, mutanen banza, 'yan iska, jahilai, sai kuma an ɗan kwana biyu ku manta da wannan. Dubu nawa aka irin wannan? Kuna neman followers da mamaci, kuna shirme, kuna kambaba abu. To tun kuna raye muke gaya muku. Babu wani wanda zai zo ya mutu mun mai nasiha ya ƙi ɗauka, kuma a ce wai mu dinga faɗa iya alkhairinsa, sai mun faɗi sharrinsa, mu ɗauko su mu ta posting dan na baya su ji tsoro su daina. Saboda yanayin da'awar Najeriya wato tana buƙatar mu da ko za ku zage mu, za mu faɗi haƙƙin Allah, haƙƙin shari'a. Ba ma neman yadda kowa. A ƙa'ida ta shari'a za ka iya cewa mutum Allah ya masa abin da ya ga dama, ba laifi ba ne. Ko ni ne na mutu ko mahaifina ne, ka ce Allah mai abin da ya ga dama, in ba ka ce Allah ya ji ƙanshi ba, ba kai laifi ba. To amma kullum ana zuwa da ilimi don a wayarwa da al'umma kai. Komawa ga Allah ya kamata ku tuba na gaske. Da haka bari in sa muku ainihin shi wato sautin nata da take wannan maganganun. Ku tsaya ku ji abin da na gaya mata akan irin abubuwan da take na nasiha, kuma Allah ya shaida, duniya ta shaida mini.
To amma abin da ya bani mamaki, Baba Daso, a yanzu shekaru da suke taho miki, kamata ya ki ƙoƙari ki tattara kayanki ki koma zuwa gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk da mun samu bayani a kanki kina ƙoƙarin taimakon marayu da sauransu.
Duk wanda yake bibiyan mu ya tabbata da wannan saƙon. Mun yi cikin ladabi da tausasawa domin muna tausasa kalamai da suke manya. Wallahi mutuwa, wallahi mutuwa ba a bar neman suna ba ce ko neman followers ko kuma da abun abin yayi. Gaba ɗaya ma za ka gani a jikinku babu alamun cewa wannan mutuwa ta zama muku wa'azi. Sai wasu fasikan 'yan fina-finai, in a fim ɗin ma kina da gata ko ke wata ce ko kai wani ne, sai a je a cika gawarka, a cika makabarta su baro uzuransu. Amma in kai baka da galihu ma a harkar fim ɗin, ko taka ta ƙare ka mutu, ba su amfani ka ba, sai ga sai 'yan tsirarraku ne ko wahalallun 'yan fim ɗin ne za su je wajen. Wai sannan ne za a ce za a taimaki wai 'yan uwanka. Wani lokacin aka taimake ka so ɗaya ba za a ƙara ma ba. Harkar sheɗanci ce fina-finai, haramun ne. Ku bari ku yanzu da kuna raye. Wallahi duk wanda ya mutu yana wannan, annabi baya tare da shi. Annabi ba a aiko sa don nishaɗi ba ko kuma comedy ko fina-finai ƙarya, uban ƙarya, uwar ƙarya. Ku ji kalaman fa da suke da Musa mai sana'a. Ku ji. Dan Allah yanzu wannan a ce uwarka ce kai yanzu ko ka kaddara a ce uwarka ce take irin wannan kalaman, zaka ce daidai ne? Ka fa tsaya ka auna magana ta gaskiya, irin shiriri ta da take da comedy. To yanzu ku akan ku ya kamata ya zama muku nasiha. Ba wai sai da ta mutu ba ne muke faɗa. Gashi nan kuna gani 22 ga watan 6 2023 haka wannan ya kasance. Da haka muna fatan Allah Ubangiji ya shirye ku, ya ba ku ikon bin hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Usaini baka da imani. Usaini baka da imani wallahi. Baka da imani. Wallahi Usaini kai ji wannan ba mutum ba ne, na rantsi da girman Allah. Usaini yanzu jire kake akan neman followers ka rinka wulaƙanta mutum bai wa Allah ta mata ta Allah ya bata da azumi a bakin ta cikin watan azumi ta mata ko kuma ranar sallah Allah ya amshi ranta. Usaini kamata wannan irin wannan wulakanci Usaini. Insha Allah Usaini ba da so bace ta mutu wulakanci wannan tsohuwar karuwa ita ce ta wannan dan mai cin uwarta. Wannan karuwa ita ce ta mutu, ita ce insha Allah ita bata kasa ba ta amshe ta ba tsinan na dan mai cin uwar wannan. Allah tsini ma albarka Usaini.